Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na 21. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Faruk, Najma ta ambata. Eh, sunana Faruk. Dan Allah idan ba za ki damu ba, ina son ki bani 3 to 4 minutes. Zan ɗan yi magana da ke. Ok, ba damuwa, ta faɗa tare da ɗan ƙara kishingiɗa. Alright. Kamar yadda na faɗa miki, sunana Faruk and a nan Kano nake. Ina fatan ina magana da Najma ne, friend ɗin Muniba, ko? Eh, ni ce. Kana nufin kai ne Faruk ɗin Muniba? Kai ne Faruk ɗin da take bani labari? Eh, ni ne. Dama abin da yasa na kira ki kenan, a kanta ne. Ina fatan tana lafiya. Hawaye ne ya zubo mata, muryarta tana rawa ta ce, "Allah sarki ƙawata. Faruk, an sace Muniba." What? An sace ta? Wannan ai zancen banza ne. A ina? Garin yaya? Najma cikin kuka ta kwashe komai ta faɗa masa. Shi ma hawaye ne ya zubo masa ya ce, "Please give me sending number da kuka yi magana da guy ɗin." Okay, ta ce masa tare da hanging. Cikin bacci ta ji an zabga mata wata ƙatuwar bulala. A firgice ta farka. Wannan ƙaton mutumin ne ta gani kusa da ita. Zare mata ido ya ce, "Ke, dama bacci aka kawo ki a nan?" Hawaye ne ya zubo mata ta ce, "A'a, amma dan Allah ka taimaka ka bani ruwa na sha." Ki dalla rufe wa mutane baki. Zan baki ruwa da ma abinci, amma har sai kin yi abin da muke so. Ɗauko takardun ya ce, "Karɓi." Girgiza kai ta ce, "Wallahi in dai sai na yi abin da aka saka na yi ne, sai dai ku kashe ni." Kallon kumburarren hannunta ya ce, "Au, baki daddara ba ko?" Wannan wuƙar ya ɗauko ya yanke ta a ƙafa. Wani ihu ta saki saboda azaba. Jini ya wanke mata ƙafa. Ya ce, "Zaki ko sai na ƙara miki?" "Ba zan yi ba, wallahi sai dai ka kashe ni." Ɗayar ƙafar ya yanke ta, nan ma wani irin azababban ƙara ta saki. Sai da ya mata yanka shida a jikinta. Gaba ɗaya jini ya ɓata ta, ta yi fata-fata. Numfashi ma da ƙyar yake fita, sai ta baki take yi. Idonta ya lumshe, bulala ya ɗauko ya ƙara dukanta akan ciwon da ya ji mata, tare da miƙa mata ya ce ta cike. Karɓa ta hannunta na karkarwa ta fara signing ba tare da ta karanta ba. Duk jini a jikin papers ɗin. A haka ta gama ta miƙe masa. Lu idonta ya fara mata, sai kuma ya rufe gaba ɗaya, jikinta ya saki ta faɗa a ƙasan wajen. A daidai lokacin suka ji jiniyar motoci na police. Ai da sauri kowa ya yi ta kansa. Wasu suka fita ta ƙofar baya suka gudu. A ciki har da ogansu Jan Kai, wanda a hannunsa papers ɗin suke. Mutum ɗaya suka yi nasarar kamawa a ciki. Shi ya musu jagora har kangon ɗakin da Muniba take. Suna zuwa suka tarar da ita a kwance cikin jini. Faruk da tare suka zo. Shi ya je ya ɗauko su ya ba su numban da Najma ta bashi. Da phone number ɗin aka yi tracking har aka gano inda suke. A firgice ya yi kanta har ya kai hannu zai ɗauke ta, da sauri kuma ya miƙe ya ja da baya yana zubar da hawayen tausayinta. Tunawa ya yi a yanzu matar wani ce ita. Ba shi da hurumin da zai taɓa ta. Akwai mata a cikin police ɗin, su suka kama Muniba suka saka ta a mota suka fita daga wajen. Wasu daga cikinsu kuma suka tsaya don yin bincike a motar Faruk. Suka tafi da Muniba da wasu police guda uku General Hospital suka nufa direct. Suka wuce emergency, ganin irin ciwukan da ke jikinta yasa doctors suka rufe a kanta. Dan a tunaninsu accident ne. Kuma ba su sha wahala ba saboda da police suka zo. Ganin yankan yayi yawa ne yasa suka ce sai an haɗa da ɗinki. Dan ta ji ciwo sosai kuma ta zubar da jini. Ana buƙatar jini da gaggawa. Faruk wani zazzafan hawaye ne ya zubo masa. Wayarsa ya ɗauko a aljihunsa ya kira numban Najma ya ce, "Please Najma, ko za ki kira sister Muniba Mubina ta zo muna hospital tare da Muniba." Najma ta ce, "Faruk, an ga Muniba? Alhamdulillah, kar ka damu, zan zo yanzu, wani hospital ne?" Ya faɗa mata. Ai da sauri ta tashi ta shirya ta shiga kicin ta juya abincin da ba su daɗe da gamawa ba, ta saka a basket ta fita.
Direct hospital ɗin ta nufa. Waya ta ɗauka ta kira Faruk, ya faɗa mata inda suke. A zaune ta gan shi ya haɗa kai da gwiwa, idon shi yana zubar da hawaye. Kallon shi ta ce, "Ina Muniban na ganka a nan?" Ɗagowa ya ce mata sun shiga da ita theater room. Ta ji ciwo ne sosai. Hawaye ne ya zubo wa Najma, ta ce, "Ta ji ciwo ne?" "Eh, sun yayyanke ta a jikinta sosai. So an shiga da ita, za a ɗinke mata wasu wuraren." Cikin zubar da hawaye ta ce, "Allah ya baki lafiya, bestie na." Zaunawa ta akan seat ɗin da Faruk yake. Sun ɗan ɗau lokaci a zaune ba wanda ya ce wani ƙala. Can Faruk ya ce, "Kin kira Mubina?" Najma ta ce, "A'a, ƙyale ta kawai, Mubina ba ta da kirki. Ko na kira ta ba wani abu za ta iya yi ba." Faruk ya ɗan kalle ta ya ce, "Kar ki damu, ki kira ta, kin ji?" Wayanta ta ɗauko ta yi dialing number Mubina. A lokacin sun gama harkar su ita da Kamal, tana kan cinyan shi a kwance. Shi kuma ya zura hannu yana shafa mata kan nipples ɗinta. Wayanta ta ji yana ringing, ɗauka sai tare da karawa a kunne don ba ta da number Najma. "Wa ke magana?" ta faɗa bayan ta ɗaga. "Najma ce, dama ce miki zan yi an ga Muniba, yanzu haka muna hospital tare da ita." Dam ta ji gabanta ya faɗi, don har zuciyarta bata ji daɗin ganin Muniba da aka yi ba. Kamal ne ya tambaye ta da wa ta yi waya ne, me ya faru. "Sweetie, wai an ga Muniba, yanzu haka tana hospital tare da wannan munafukar friend ɗin tata." Wani ɗan murmushi ya dan shi har ran shi ya ji daɗin ganin ta da aka yi. Dan ko ba komai, zai ci gaba da cin haɗaɗɗen dish ɗinta. Sannan ga tsafta, kullum gidan shi a gyare. Mubina kuwa sai sex da runs ta ƙware, kullum sai dai yayo musu take away. Kuma ta iya girkin sosai, ƙiuya ce take hana ta. Gidan ko kullum kata-kata. Ok, kira ta mu ji a wani ɗaki suke. Sai mu shirya mu je ko? A'a dai, kawai ka bari idan aka sallame ta, ai na san za ta dawo gida. Tunda na san ba inda za ta tsaya da ya wuce nan ko? Kamo kanshi ta zura bakinta a nashi ta fara kissing ɗin shi. Bata bari ya ce komai ba suka koma inda suka fito. An ɗau tsawon lokaci a theater room tare da Muniba, sai can aka fito da ita. Amenity aka kai ta, Faruk ya je ya biya kuɗin komai da komai na magunguna da allurai da kuɗin gado. Ya ba su namban shi ya ce in dai ana buƙatar kuɗin wani abu a kira shi. Komawa ya ɗakin da aka kwantar da ita, tana kwance akan bed. An rufe rabin jikinta da bedsheet. Fuskanta ta kumbura ta yi sintim. Najma banda kuka babu abin da take. Faruk ɗan zaunawa ya nesa da ita, shi ma hawaye ne ke zubowa daga idonsa. Yana tuno moment da suka yi tare da Muniba. Saboda ita ya je ya ƙura mata ido, bakinsa ya buɗe da niyyar furta wani abu, sai kuma ya sauri ya ja da baya na astaghfirullah. Da sauri ya fita daga ɗakin. Najma ce ta tashi ta bi shi ganin a yanda ya fita. Ganin shi ta yi ya dafa kai da jikin bango yana kuka kamar yaro. "Faruk, lafiya? Me ya faru?" Dan ɗagowa ya ce, "Najma, zan tafi, ba zan iya jure ganin masoyiyata a wannan halin ba. Bayan tana matsayin matar wani. A yanzu Muniba matar wani ce, bani da ikon yi mata komai sai Allah ya kama ni. Najma, zan tafi, dan Allah ga amanar Muniba nan, ki kula da ita kamar yadda zaki kula da kanki. Na biya kuɗin komai, amma idan da abin da ake buƙata ki faɗa min ta waya, kin ji? Na gode, zan wuce." Hannu ya zura a aljihu ya ɗauko kuɗi da yawa ya ce, "Ga wannan, ko za ku buƙaci wani abu." Da sauri ya tafi ya shiga mota ya tayar ya bar hospital ɗin a guje yana kuka wiwi yana driving. Da ƙyar ya iya kai kansa gida. Najma tana komawa ɗakin zama tai akan kujera, zuciyarta cike fal da tausayin Faruk. A hankali Muniba ta fara buɗe idonta. Wani jiri ta ji kanta yayi nauyi sosai. Da sauri Najma ta fita ta je ta kira doctor. Yana shigowa ya fara mata 'yan aune-aune da gwaje-gwaje. Ya kalli Najma ya ce, "Insha Allah idan ta ƙara komawa bacci ta tashi, kan nata zai rage mata ciwo." "To doctor, mun gode." Ya fita. Muniba ta kalli Najma ta ɗaga hannunta da ƙyar ta ce, "Najma, ke ce? Allah sarki ‘yar uwata, na gode da taimakon da kika min. Na san ke ce kika ƙwato ni daga hannunsu ko?" Najma ta ce, "Ki shiru Muniba, kin ga kanki na miki ciwo. Kuma da ƙyar ma kike iya magana, amma Faruk ne ya taimaka miki Muniba." "Faruk?" Shi ne yasa aka je aka kama su, ya ɗauko ki ya kawo ki nan. Shi ya biya komai. "Faruk Najma? Faruk ɗina? Allah sarki Faruk." Hawaye ne ya wanke mata fuska ta fara kuka. Najma sai ta riƙe hannunta ta ce, "Ki yi haƙuri ki daina kuka saboda halin da kike ciki, kin ji ƴar uwata? Bari na zuba miki abinci ki ci, kin ji?" "A'a bestie na, ki bari kawai, na ƙoshi." "Mm, sai kin ci fa." "To na ji, idan da tea haɗa min shi kawai zan iya sha yanzu." "Okay?" Nan da nan ta haɗa mata ta bata. To masu sauraro na, Zan dakata a nan. A littafi na gaba, idan Allah ya yarda, zan ɗora muku daga inda na tsaya. Taku har kullum, Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai, sai kun ji ni a littafi na 22. Thank you. Bye bye.